Yace yatimmuna sufufal uwal, suna cika sahu na farko farko, wanda suke na farko, wa tarasuna fi safi, kuma suna haɗewa a cikin sahu. Haka mala'iku suke. Su cika sahuhuwa na farko, na ɗaya, na biyu, na uku, na farko farko sai sun cika su. To sannan kuma suna haɗe ainihin jikinsu. Shi ma wannan yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 440 daidai. Sai الرابعة ko rabi'a mana ce salatul munfarid khalfa saf, hukuncin sallan mutum guda bayan sahu, wanda mutum ɗaya sahu ya zo ya cika, ka zo kai kadai, to ya ne za ka yi? Ka tsaya kai kadai ka yi ko? To wannan matsala ce khilafiya, wanda amma shi malam nan su sun ɗauki cewa ƙaulun rajin kawai mutum ba zai sallah shi kaɗai bayan sahu ba, in yayi ta baya da sallah, in yayi shi kaɗai baya da sallah. Wasu sun yi magana za a iya jawo wani, wasu suka ce to ko maza Allah ya hana sahu bai cika ba kuma a jawo wani nan a ƙirƙiro wani sahu, shi wanga bai cika ba. Saboda akwai hadisin da ya magana me yasa ba za a jawo wani ba, wanda malamai sun bibi isnadin hadisin yana da rauni na jawo wani. To amma shi hadisin da ya yi magana akan rashin sallah ga mutum guda bayan sahu kuma sahihi, ya hadisi ne sahihi. To shi yasa sai aka samu saɓani na malamai wajen ingantawa. Amma jumhur na malamai, Malikiya da Hanafiya da Shafi'iya, sun tafi akan cewa akwai ingancin sallar mutum guda bayan sahu. Da aka zo wajen Malikiya ba su da matsala. Haka nan Shafi'iya, haka nan Hanafiya. Amma Hanabila, almajiran Imam Ahmad bin Hanbal, su ne suka ce duk mutumin da ya yi sallah shi kaɗai bayan sahu shi baya da sallah, suka tsananta. To kuma wasu malamai sun rinjayar da magana, sun ce suke da hujja mai ƙarfi. To shine abin da za mu karanta. Malam ya ce la salata salatul munfarid khalfa saf, safan mutum, sallan mutum guda bayan sa guda, la tasifu salatu rajuli wahdahu munfaridan khalfa saf. Sallan mutum guda ba ta inganta shi kadai bayan sahu. Li kaulihi sallallahu alaihi wasallam, dan faɗa shi kira da mace Allah su tabbata gare shi da ya ce la salata li munfaridin khalfa saf, babu sallah ga mutum guda bayan sahu. To wannan Imamu Ahmad ya rawaito cikin Musnad nashi. To shi yasa shi Imamu Ahmad bin Hanbal, shi yasa mazhabarsa ce, sun tabbata hadisin yana cikin Musnad na Imamu Ahmad. Ibn Majah ma ya rawaito shi. Imamu Ahmad Shakir kenan, yana daga cikin malaman hadisi, ya inganta shi, ya hassana, ya ce hadisi yana daraja hasan. Akwai Al-Busairi al-Muhaddis, ba Busiri ash-Sha'ir ba. Akwai Al-Busairi Busari wanda yake malamin hadisi ne, a cikin Zawa'id na Ibn Majah ya inganta shi, ya inganta abin shi. Haka nan Nasiruddin Albani shi ma ya bibi isnadin ya ce sahihi ne cikin hadisan na Sunan Ibn Majah da ya yi takharijin hadisan ingantattu da wanda ba su inganta ba. To wannan ya sanya shi cikin hadisai sahihai. Kashi. Alaikum sa ko ka bari mu yi da kai karatun inda dai na san akan magana da ya ce za ka yi, to bari mu yi. To shine la salata li munfaridin khafasa wa ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan, manzo Allah tira da mutane su kare tabbata a gare shi ya ga wani mutum yusalli wa da khalfa safi, wanda yana yin sallah shi kadai bayan sahu. Fa amarahu an yu'ida sala, sai ya umarce shi cewa ya sake sallah, shi ya sake. To shi ma wannan yana cikin Musnad na Imam Ahmad. Abu Dawud shi ma ya ruwaito shi, Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin, Ibn Majah shi ma ya ruwaito shi. Imam Tirmidhi ya hassana shi da Ahmad Shakir a cikin Hawashi na Sunan Tirmidhi da ya mashi hashiya, Ya ambata cewa hadisi ne sahihi. Nasiruddin Albani shi ma da ya zo ya yi takhariji na hadisai na Sahihu Turmuzi, shi ma ya sa hadisin cewa hadisi ne sahihi, ya inganta. To wannan dalilan su Hanabila su ne dalilan da ya sa kai tsaye zahirin hadisi abin da yake nunawa shine sallah bata inganta ba ga mutum shi kaɗai bayan sahu. Shine abin da zahirin hadisi yake nunawa. To masu sun yi tawilin ainihin hadisan, shi yasa Shafi'iyya, Malikiya, Hanafiya